Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu koyi yadda ake haɗa sabulun gyaran jiki da fuska gaba ɗaya. Abin da muke buƙata na farko shine sabulun salo mai kyau wanda ya ɗan bushe kaɗan. Za ki juye shi a tsaftataccen kwano. Sannan sai ki sa kurkum ɗan kaɗan kamar yadda kuke gani, ga amfanin su nan a ƙasa. Sai ki sa garin kakao shi ma ɗan kaɗan. Sannan sai ki sa coffee, wannan shi amfanin shi na maganin ƙuraje. Sannan za ki sa garin ganyen dogon yaro. Sannan za ki sa a sandalwood. Sannan za ki sa madara, shi ma rabin ƙaramin cokali. Bayan nan za ki sa cokalin ki danna su sosai, like in kina da ɗan turmi ma za ki iya amfani da turmi ki ɗan daka shi. Bayan nan za ki sa lalle a ciki, lalle ƙaramin cokali shi ma. Sannan sai ki sa man kwakwa ko wani mai da kike da shi mai gyara jiki, ɗan cokali ɗan kaɗan. Bayan nan za mu sa zuma, zuma cokali 3, ƙaramin cokali kenan, babban cokali cokali 1.5 kenan. So bayan nan zan yi amfani da hannu in juya wannan mixture ɗin. Ba za a sa ruwa ko kaɗan a cikin wannan abun ba ko wani abu mai ɗauke da ruwa. Da hannuna zan ci gaba da murza shi, ina danna shi har sai lokacin da ya kama jikin shi gaba ɗaya sosai, ya fara danƙo danƙo hakan nan. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan dai ya ɗan fara kama jikin shi, amma not bad, ba dai kamar yadda nake so ba. So zan ci gaba da danna shi kamar yadda kuke gani. Ban ƙara komai a cikin shi ba, kawai matsa shi na ci gaba da yi. So yanzu bayan nan za ki zuba a cikin container ɗinki mai kyau mai tsafta. Sannan sai ki danna shi sosai ya kwanta a cikin container ɗin, saboda kar ki bari iska ya shiga tsakaninsu. Matsa shi da kike shi zai taimaka mishi wurin kame jikin shi bayan kwana 2. Sannan sai ki zuba zuma a sama. In kin zuba wannan zuman da za ki zuba a sama zai taimaka wajen preserving product ɗin ya daɗe ba tare da ya lalace ba. Kamar yadda kike gani, wannan shine sabulun mu da za ki ajiye shi tsawon sati 1 zuwa sati 2 kafin ki fara amfani da shi. Kafin nan lokacin ya shiga ya kama jikin shi sosai da sosai yayi, za ki gan shi yana danƙo sosai sosai. So idan kina so za ki sa sticker a jikin roban ki. Ni a wannan zan sa sticker saboda ya ƙara ma abun armashi sosai, yayi kyau sosai. So thank you so much. Kada ku manta ku danna subscribe kuma ku yi like ma channel ɗina. Thank you and bye bye.